Presidency na United Arab Emirates sun gayyace ni the same akan suna so a ba su fatawoyi akan aiki da smart chips. Smart chips su ne abubuwan da ake kerawa yanzu ake sawa a jikin ɗan adam. In aka saka maka, kana zaune a nan, kana iya kashe electricity daga gidanka. Za ka iya kunna wani abu da ke cikin kicin ɗinka, ka kunna wuta, ka ɗumama abinci gabanin ka koma, in yi kana iya kashe shi daga nan. Yana jikinka, kana iya zuwa airport ba sai ka ba da boarding pass ba. Kawai in ka haka aka yi scanning, za a ga boarding pass ɗinka a hannunka yake. In ka zo office ba sai ka sa key ba, in ka zo kawai kai haka zai iya scanning, sai ofishinka ya buɗe maka. Akwai wanda ake sa musu da rashin lafiya, ana iya sa shi a cikin abin da ya shafi Parkinson ko wani brain damage da yake partial ko wani abu na gabbai. Ƙasar suka shirya taro, suka gayyaci malaman addini da masana kimiyya, aƙalla mutum 150 aka je aka zauna. Musamman suka gayyacen daga Najeriya na je, a nan Abu Dhabi aka yi. Gayyata ce ta shugaban ƙasar, kuma shi ya sauke mu, shi ya yi komai, cewa mu duba wannan abun a kimiyyance da kuma a mahanga ta addini, a ba su fatawa don suna so su fara aiki da shi a wurin da ya halatta da wurin da bai halatta ba. Wanda yake bayyana mana duk ƙasa mai tsari in za a yi fatawa haka ake yi. Da dama dai na san sun ga watakila video clips ɗin na presentation ɗina kaɗan da ya fito. Wannan ba a samu complete ba har yanzu, amma dai ɗan kaɗan ɗin wanda suka saka a talabijin ne a ƙasar aka samu, irin na news da aka saka ne, to shi ne aka gani. Amma akwai paper ɗin, na san an yi sharing ɗinta a Twitter da Facebook, ina zaton an sa a website. Wannan duka yake bayyana mana in fatawa ta zo, ba wai sanin aya da hadisi kaɗai ke wadatar mu ba da amsa ba. Yanzu waɗanda aka tara, an tara manyan malaman duniya, amma dole kuma a nemo wanda suka san kimiyya ɗin su zo su yi bayanin yaya smart chips ɗin yake aiki, yaya ake sa shi a jiki. Akwai likitoci a wajen, na ga likitoci daga Amerika, likitoci daga Ingila, likitoci daga Faransa, manyan malaman musulunci na gansu daga Saudi Arabia misali, na ga wasu daga Kuwait, na ga wasu daga Egypt, hatta waɗanda suke irin Sheikhul Azhar, Mufti Diyaril Misriya, sai an gayyace su. Sannan a dubu wanda suka san kimiyya, wanda ake ga an dogara da su, musulmai ne sun sani, sai a kawo su su zo su zauna su yi bayanin abun a kimiyyance, sai a kalli abun a mahanga ta shari'a, sai a ba da fatawa. So aka zauna aka yi fatawa, kaza ya halatta, kaza na kai matsayin wajibi, kaza yana iya kawo matsayin haramu, kowanne an raba. Wannan shine ministry na addini na ƙasar suka ɗauka, yanzu shi ake nema mai da shi doka akan al'amarin. Shi yasa nake cewa duk abu na addini mu daina gaggawan magana akai, mu riƙa ƙoƙarin haɗuwa waje ɗaya mu yi sharing fahimtar mu na juna gabanin a yi magana a kansa. Yana da matuƙar muhimmanci.